Bismillahirrahmanirrahim. Naila, babi na 20. Kar ku manta da like, comment and gode. Me yasa Maira ba taimaki Naila da kakarta ba, duk da ta san inda za ta same su? Kishi da burin son Slim ya dawo gare ta yasa take ƙoƙarin. Duk ranar da Allah ya kaddara dawowar Ɗahab, tun bayan tafiyar da kakarsa ta gabatar mishi da Barira, domin har biyar da dole take wa Aisha mahaifiyar Slim, duk dan son su yi mata taron dangi ya auri Barira. A ganinta idan Slim ya auri wata, mantawa zai yi da ita gaba ɗaya, ƙarshe ta koma yankin su da suka gudu. Jawo Naila a jikinta gani take yi shi ma matsala ne. Kar Slim ya ganta ya tuna da shaƙuwa da yawan za a tsakaninsu shekarun baya, har ya nuna yana santa. Daga nan ya aure ta, ita ma ta sa ya kore ta saboda kashe mahaifiyarta da aka yi ta dalilinta. Gara Barira da ba wani santa ta san zai yi ba. Wannan dalilin yasa Barira take yi wa Ummi Mairam, kamar yadda suke kiranta, biyayya sama da mahaifiyar Malik da yake riƙonta. Malik ya sha jawa Barira kunne kar ta ɓata shekarunta wajen jiran mutumin da bai san da ita ba, amma kallon mahassadi take mai. Wani irin rayuwa Slim yake yi Kahala? Rayuwa yake yi da morewa arzikinsa. Kensa da mutanen yankin tudu suka kasa mantawa da shi ya ƙara fitowa. Ginannen jikinsa da ke samun hutu, cima mai kyau da motsa jikin da ya dace, ya ƙara zama abin so ga duk wata 'ya mace, musamman mace mai son naira da namijin liƙawa a goshi. Rashin yawan son maganarsa bata sauya ba, sai abin da ya gaba. A cikin zuciyarsa kuwa babu ƙiyayya, babu ramuwa, sai dai ya goge kafanin mutanen yankin tudu daga cikin rayuwarsa. Babu yadda rayuwar namiji kamar Slim zai gudana a ce babu mace a ciki. Wannan dalilin ne ya shigo da Nurhan, 'yar asalin ƙasar Lebanon, cikin rayuwarsa. Nurhan, kyakkyawar gaske, 'yar attajirai gaba da baya, kuma 'yar gatar da ta yi wa addininta na Musulunci riƙon ganin dama. Su ma mazauna Kahala ne da mahaifanta. Ba ta da burin lallai SM Ɗahab ya aure ta, kamar yadda take kiransa da wasu abokan kasuwancinsa. Burinta soyayyarsa ta faɗaɗa ya wuce sumbata da sauransu, ya mayar da ita kamar iyalinsa. Idan da ta hali har ta haifa mai 'ya'yan da zai ƙulla alaƙa mai ƙarfin tsakaninsu, har ya kai ga aurenta ko baya so. Kallonsa, salon tafiyarsa, iya riƙe matsayinsa da izzarsa da rashin son hayaniyarsa wani irin birge ta suke. Uwa uba nairan da ya tara babu magaji. Wasu lokutan tana kuka da magiyan ita ta sallama masa kanta, amma sai ya yi biris da ita. Idan ta matsa sai ya nuna mata abin da take so, ya wuce ka'idarsa da ita. Ta sha sanya masa abu a lemo ya zubar, abin da bata sani ba. Yadda da mutum wani tsohon abu ne da Slim ya jima da daina yayinsa. Idan har kaga ka cuce sa akan kuɗi ko wani abin, to tabbas Allah ne ya kaddara hakan, amma ba dai dabaran mutum ba. Da ya ga ta ƙi daina fuska da fuska, ya gargaɗe ta. Idan ta ƙara, ba iya rabuwa da ita kaɗai zai yi ba, har ƙararta zai kai. Babu wanda ya wa Slim kushen Nurhan. Babu wanda ya wa Slim cushen Nurhan. Da kanshi ya ganta ya tura aka haɗa su domin rage wa kanshi kaɗaici. Kakarsa Nana da ya ɗauko rayuwarta kusan rabi a asibiti yake gudana, domin bini-bini jikinta ya tashi. Malik ne kaɗai yake yawan kawo masa ziyara idan buƙatar aikinsa ya taso. Tsakaninsa da Malik akwai girmama mai faɗin gaske. Kasantuwar ubangidan Malik kuma mai ɗauke kai da bashi damar yin duk abin da ya ga dama da dukiyarsa. A ɓangaren hira, hirar aiki ne kawai yake haɗa su, banda na mutanen yankin tudu, kuma shi ma sun fiye a rubuce, saboda rubutu ya fi wa Slim sauƙi akan doguwar magana. Yakan jima yana yin hira da Malik a rubuce, amma idan da baki ne hirarsa taƙaitacce ne. Wannan shine matashin da Malik ya je wajensa da abubuwan da suka faru tun shekarun baya a yankin tudu. Dawowar labari. Murmushi Malik ya saki yana ƙara gyara zamansa don jiran abin da zai ƙara cewa. Na turo maka saƙo, idan aikin komai ya kammala sai ka wuce. Slim ya faɗa yana ƙoƙarin miƙewa. Sai dai har ya miƙe ya fara yunƙurin tafiya, Malik yana zaune bai motsa ba. A wajensu duka sabon abu ne rashin miƙewar Malik ɗin. Don haka Slim ya fahimci Malik yana da saƙon da yake buƙatar attention ɗinsa. Dawowa ya zauna, idanunsa ƙyam akan fuskar Malik da ke sunkuye kafin ya ce, "Menene matsalar Malik?" Sai da Malik ya saita kansa sannan ya ce, "Ka gafarci furucina da kuma labarin da nake tafe da shi." Kai Slim ya ɗaga alamun ya ba sa dama. A ɗan rarrabe Malik cikin kame-kame, tsoron abin da zai biyo ya baya ya ce, "Nailar yankin tudu, 'yar Muhammad Maɗinki, Ido Sulaim ya lumshe har baya ganin fuskar ka Malik da kyau. A hankali yayi baya jingina da couch ɗin da yake kai. Hakan da ya ne ya ba wa Malik damar ci gaba da maganarsa. Kamar mai karanta labarai a gidan rediyo ko talabijin. Haka Malik yake kora mai labaran komai dalla-dalla tunda ya basa dama. Har zaman Sufiyan da abin da ya aikata na Naila da cin zalin da ya mata da ciwon da ta yi. Kamar yadda ya kwantarwa da Bishira hankali, ta ba shi labarin komai ta waya kafin zuwansa Kahala da zuwansa babban birnin Abia a yanzu matsayin makitsiya, kuma mahaifiyarsa ta hana sa taimakonta saboda abin da Mairan ta tsiro da shi. Malik bai rage komai ba, tunda ɗorewar zaman amanarsa shine rashin ɓoye-ɓoye, domin ko Nurhan Malik ne kaɗai ya san da ita a matsayin budurwar Sulim, shi yasa yake jawo Barira kunne. Idanuwansa da yake zuƙi ya ɗan buɗe kaɗan yana gyara zamansa. Kamar daga sama Malik ya ji sassanyen muryarsa. In ji ni ka sanar da Naila da kaka a sauya mata jami'a a babban birnin Abia, a ba su mazauni na musamman a Dahab, ta kuma daina kitso har abada. Shi kuma Sufiyan ku bashi ya ci abinci shi da iyayensa daga dukiyar da Allah ya bamu. Yana gama faɗa ya ɗan sosa ƙarshen dogon hancinsa yana miƙewa. Har lokacin idanunsa da suke bayyana jin daɗinsa ga abu ko akasinsa a lumshe suke, ba a ganin su da kyau. Balle Malik ya tantance yadda ya ɗauki zance. Ka sauka lafiya Malik, ina gaida kowa. Ya ƙara faɗa yana barin living room ɗin da ya lashe manyan kuɗaɗe. Malik ya bi shi da kallo kafin shi ma ya miƙe a hanzarce yana ɓoye ainihin yanayin da yake ciki. Malik yana fitowa harabar gidan ya samu waje ya zauna. Ya sha murmushin da ya kasa yi a ciki. Yana gode wa Allah domin matsalar Naina ce matsala ta farko tun bayan barowarsa yankin tudu. Da ƙiri-ƙiri ya san arziki ne maganinsa, amma ya kasa magance shi saboda wanzuwar Naila a Dahab kamar dawo da tarihin yankin tudu ne a rayuwar Sulim. Shi yasa bai isa ya yi kai tsaye shi kaɗai ba. Ya san da wahala namijin da ya taka matsayin Sulim ya so mace irin Naila. Da wannan sake-saken ya duba saƙon Sulim kafin ya wuce adireshin wajen taron da ya tura mai. Sai yamma liƙis su Malik suka gama taro ya nufi masauki. Ko rigarsa bai gama cirewa ba saƙo ya shigo ta imel ɗinsa. Bai kawo saƙo mai muhimmanci ba ne. Don haka ya shiga wanka ya gabatar da sallah. Bayan ya ci abinci ya kira umminsa yana ba ta labarin abin da ya faru. Hamdala ta yi kafin su yi sallama. Bishira ya niyyar kira amma ya fasa. Ya janyo ɗaya wayarsa don tura wa Sulaim saƙon yadda komai ya wakana. Ga mamakin sa ashe saƙon Sulaim ne ya shigo mai tuntuni. Sunan jami'a ya turo mai da taswirar Dahab, sannan ya yi fantin ɗin wani guri. Ko Malik bai tambaya ba, ya san yana nufin a nan yake so a ajiye su Naila. Sai guntun rubutun nemarwa duka ahalinta da suka nuna suna ra'ayi aiki a Dahab. A bashi aiki da matsuguni na musamman estate ɗin kamfanin su inda Sufiyan yake. Sai da Malik ya gama ƙyaƙyata dariyar muguntar da ya haɗe da zallan nishaɗi, sannan ya binciko sunan jami'ar da Sulaim ya tura mai. Iya adadin kuɗin makarantar ne ya sa Malik ƙara sakin dariya kafin ya ƙara zuƙo taswirar Dahab da ya tura mai da kyau, inda Sulaim ya yi fentin gini ne da ke tsakanin inda mahaifiyarsa da danginta suka ƙara biyo ta daga baya suke rayuwa. Ginin babu kowa a ciki domin an tanade shi da can da can saboda Sulaim ɗin kansa, amma ya nuna baya so, kuma ɓangaren shi ne ɓangare mai mafi samun tsaro da kyau a Dahab. Kenan a nan Naila da kakarta za su zauna. Malik ya tambayi kansa, wani dariya ya ƙara kwashewa da shi har da kwanciya. Rasa wanda zai kira da ya san Naila su yi sharing ɗin daɗin da yake ji, yasa ya kira Bishira. Bayan sun gaisa ya gama bata labari. Ihun Bishira ihun murna ta sa tana tsalle tare da alƙawarin baro ƙasar da take domin taya Naila murna. Amma kana ganin mahaifiyarsa Aisha za ta amince ba za a samu matsala da ita ba, tunda ba wai auren Nailan ya ce zai yi ba. Bishira ta faɗa muryar tana komawa ciki. Dariya da kai tsaye za a kira sana isa Malik ya saki ya ce, Bishira, baki ji na ce miki ya ce in ji shi, ai ya gama magana kenan. Mahaifiyarsa mace ce mai sanyi, kuma barinsa da ta yi tsayin shekaru yasa take lallaɓa shi, babu shaƙuwa a tsakaninsu. Baya magana mutum ya sauya mai, sai dai Allahn da ya halicce sa. Da haka ina jiran zuwanki. Dariya Bishira ta sake tana jero Sulaim. Ajiyar zuciya Malik ya sauke. Nurhan da yake ganin ta a matsayin katanga mai tsawo a tsakanin Sulaim da Naila ta faɗo mai, domin baya son Barira a lissafinsa. Washe gari da asuba ya ɗauko hanyar ƙasar Abia.
Bayan ya ajiye wa Slim saƙo don bai koma gidan ba. Sufyan bai yi nadamar furucinsa ga Sumayya ba, saboda yana ganin abin da ya dace da ita kenan. Burinsa kawai ya gansa a babban birnin Abia a ofishin aikinsa ba su sallame sa ba. Masaukin da suka sauka shi da Sumayya ya je, ya kwashe kayan amfaninsa ya nufi airport. Gabansa yana faɗuwa ya nufi estate ɗin kamfanin su. Ajiyar zuciya ya sauke lokacin da ya zura ɗan makullin ɓangarensa ya ji ya buɗu. A gaggauce ya shirya cikin baƙin kayan da suka yi mai kyau. Sannan ya lalubo wayarsa, hannunsa da zuciyarsa suna rawar amsar da direba zai bashi. Ya danna masa kira ya ce ya zo ya kai shi ofis. Da girmamawa ba tare da ɓata lokaci ba direba ya ce gashi nan zuwa. Sufyan bai san sanda ya zamo ƙasa yi wa Allah sujjada ba, domin ya yi imanin a yanzu shine kaɗai gatansa. Babu abin da ya sauya a ofishin sai ƙamshin ma da yake yi a gyara tsaf. Rintsa ido Sufyan yana yi wa kansa alƙawarin riƙo da gaskiya tare da aiki da amana. Bayan ya dawo gida, da dare ya raba kasa bacci yayi. Kewan Naila da yadda yake bautar da ita, ya juya ta yadda ya ga dama na addabar zuciyarsa. Babu kewar Sumayya ko wani abu da ya dangance ta a cikin ransa, saboda dan ita da mahaifinsa ya kashe wayarsa kan masu kira su same su. Sallar daren da Sufyan bai taɓa yi ba a rayuwarsa, ya ɗauko prayer mat bayan ya yi alwala ya tayar. Zuciyarsa cike da yaƙinin samun mafita a wajen Ubangijinsa. Washe gari da ya fita ofishi ya ƙara ganin abubuwan da suka ƙara kwantar da shi, saboda zazzaɓi mai zafin da ya rufe sa. Ya ga Kabir ido da ido a matsayin ubangidansa. Sannan ya ga Dr. Abdallah da ya taɓa zuwa yankin tudu shekarun baya. Menene yake faruwa? Daga ina suke bullowa? Ko dai kashe shi suke sanyi? Tambayoyin da yake ta yi wa kansa kenan. Haka ya haske Sufyan bai rantsa ba. A daddafe ya nufi ofis, kansa kamar zai faɗo. Misalin ƙarfe 9 na safiya ya shiga ɗakin taron da za su yi. Fuskokin wasu daga cikin mutanen yankin tudu ya fara gani, ciki har da Sartaj da aka nema aka rasa. Bibbi ya fara gani kafin ya ƙwala ƙarar da ya janyo hankalin mutane kansa. Rai a hannun Allah aka wuce da shi asibiti a karo na uku. Naila, ita da kaka kwanan fargaba suka yi. Har ɗaki Amira ta biyo Naila tana ba ta haƙurin irin tambayoyin da Barira ta titsiye ta da shi. Ɓarawon bacci ne ya nasarar ɗauke su bayan sallar asubahi. Da gari ya yi haske bayan sun karya Amira aka turo ta kira su. Wai Barira ta ce su taho har da kaka. Ɗan yamutsa fuska Naila ta ce ba ta da hurumin da za ta ci dan zan yi mata kitso sai na tafi da kakata. Idan ba ta son zuwa na ni kaɗai. Ku biya ni haƙƙina mu koma inda muka fito. Ɗan jin Amira ta yi kafin ta ce oke ba damuwa mu je. Naila tana kallon kaka tana yunƙurin kamo hannunta. Ta yi kamar bata ganta ba. Ta bi bayan Amira da suka fito falon. Mama yayar mahaifin Amira da za ta raka Naila da mamaki take tambaya ya bi fito tare da kaka ba. Abin da Naila ta gaya Amira na maimaita mata. Ita ma ɗan jin ta yi kafin ta yi gaba. Naila na binta a baya. Ɓangaren mahaifan Malik suka fara zuwa. Jami'an wajen suka sanar da su saƙon Barira. Wai ta ce su biyo ta ɓangaren Ummi Maira. Cikin biyayya maman da ta raka Naila ta sunkuyar da kanta haɗe da ƙara yin gaba. Zuciyar Naila kamar ana hura wuta saboda takaici. Babu hassada living room ɗin su Ummi Mairam abin a yaba ne. Ta kuma jinjina wa ƙwararren da ya tsara shi. Mairam matar da mahaifiyar Naila ta fuskanci mutuwar azaba ta sanadin kula da ita. Idanuwan Naila suka gane mata. Ta yi kyau irin kyan da ke bayyana hutu da sukunin rayuwar da take ciki. Kamar ba ta taɓa ganin Naila ba, haka ta ɗauke kai tana shan ruwan tataccen kayan marmarin da yake hannunta. Barira tana zaune a gefen tana latsa waya. Naila tsayawa a matsayinta abu ne da ta jima da sanya wa zuciyarta shi. Na haka ta nemi ƙasa ta zauna. Kamar bata san su ba dukkansu. Ina kakarki, me yasa baku zo tare ba? Barira ta tambaya cikin isa. A take Naila ta bata amsa, ban zo da ita ba, saboda bata iya tafiya mai nisa, kuma ai bata iya kitso ba, ni kaɗai ce na iya. Wayar hannunta Barira ta ajiye a gefe, tana ƙanƙance idanunta, sannan ta ƙara cewa, ke har kina da audacity bani irin wannan amsar? Lafiyar ƙwaƙwalwarki kuwa? Cikin kama kama mama ta ce ai haƙuri, kin san halin yara. Kakarta ce bata jin daɗi. Ko bata jin daɗi a ɗauko min ita haka. Tambaya nake so zan yi musu tare. Barira ta ƙara faɗa a gadarance, tana juya wayar hannunta. Zuciya kamar ana hura wuta a maƙera. Baƙin ciki tuni ya lulluɓe ganinta, kamar za ta amayar da wuta ta ce, ƙarya kike Barira, baki wannan arzikin ba, wace ce ke? Ko da ban san ƙaddarar arziki ba, babu yadda za a yi mai sana'ar maganin gargajiya ya mallaki ɗa. Dole arzikin wani kuke ci. Naila ta ƙarasa faɗa tana huci.
Mari Barira ta taso za ta tsinka wa Naila. Naila ta kama hannunta ta gantsara mata cizon da iya ƙarfin haƙoranta. Yadda Barira ta ƙwara ihu. Cikin zaro ido Maryam ta saki kofin hannunta ta ce, "Ke fita ki kira min securities su fitar min da wannan abu." Maryam ta ƙarasa faɗa tana faintin Naila. Ƙasa mama ta durƙushe tana ba ta haƙuri. Cikin zafin murya da zafafan kalaman da suke fitowa tun daga ƙasan zuciyarta ta ce, "Ba iya kama ni zaki sa a yi ba, ki sa a kashe ni kamar yadda kika yi sanadiyar mutuwar ummina. Kika gudu, kika samu daula kika manta da ni. Idan kuwa biki haka ba, to tabbas baki cika butulu ba, Mairam da ke da ahalinki. Wallahi da na ci gaba da ganin fuskarki, gara ki sa a yi min kisa mafi ƙasƙanci akan na mahaifiyata." Naila ta ƙarasa faɗa kamar za Mairam ba ta yi gigin kawo farin sal ɗin hannunta ba gudun abin da Naila ta yi wa Barira. Sak Mairam ta yi tana kallon Naila. Kafin rufowar sakwanni sai ga mahaifinta da kuɗi ya ƙara gyara su sun bayyana. Kamannin mahaifiyar Naila a bayyane yake akan fuskarta da gangar jikinta. Don kallo ɗaya suka yi mata suka shaida ta. Amma saboda su tabbatar da mahaifinta ya ce, "Yarinya, daga ina kike?" Babu shakka balle kwala-kwala Naila ta ce, "Yankin tudu, daular Sarki Hamma." Naila 'yar gidan Muhammad Maɗinki, wacce ta rasa mahaifiyarta. Dalilin baiwa Mairam matar Abdu Dahab. Dalilin baiwa Mairam matar Abdu Dahab kariya. Ido mahaifin Mairam ya ritse dan zuciya na bijiro masa da kuma burin da suka sanya jima a zuciyar 'yarsa ya ce, "Yarinya, ba mu san ki ba. Barira, maza kira jami'ai." Kallon tsohon Naila take bata ce komai ba. Mahaifiyar Mairam bata yi magana ba sai kuka da take yi. Alamun lamarin bai yi mata daɗi ba. Za a iya kiran musayar yawunsu da Naila na farko da ya taɓa faruwa tsakaninsu da masu yi musu hidima tun bayan faruwar Ɗahab. Da haka kafin ka ce kwabo, ƙofar sashen su Ummi Mairam ya cika da asalin mutanen Ɗahab. Ita dai mama da ta rako Naila kuka take yi tana magiyar su yi haƙuri. Mahaifiyar Salam ce ta fito cikin shigar da ke nuna matsayinta. Kafin a tafi Naila, kamar yadda Barira ta ba su umarni, ta buƙaci jin abin da ya faru ta bakin mama da ke kuka a durƙushe tana magiya. "Daga ina yarinyar take?" Ummi Aisha ta tambayi mama. Da rawan murya mama ta ce, "Allah ya taimake ki, daga birnin Abiyar take. ‘Yar ƙanina ce ta gayyato ta kitso kuma da izinin Samale. Amma yanzu na ji tana cewa daga yankin da take." Mama ta ƙarasa faɗa cikin kuka. Ummi Aisha idanuwanta da suke iri ɗaya da na ɗanta Sulaim ta limshe soyayyar Abdu Dahab da ya kasa barin ranta na bijiro mata. Kai tsaye ta ce, "A kira mata Malik kafin a tafi da Naila, domin bata yadda da garaje ba a rayuwarta. Domin garaje ne ya sa ta tafi ta bar Abdu a ranar da nasararsa ta tabbata." Kafin su samu layin Malik, ba sa dariya sai sun ga mugunta. Wannan inkiyar Malik ne da ubangidansa. Da haka fuskarsa da babu fara'a sama yake ɗaure tsam kamar ya ɗaure sa da igiya. Baya yi wa kowa a cikinsa aiki balle ya musu biyayya. Da haka kowa ya kame kansa. Barira kamar ta fashe don takaici. Mahaifin Mairam da ya biya wa farin cikin ‘yarsa, gumin da ya tsatsafo masa ya sharce. Ita dama mahaifiyarta tana ciki ko leƙowa ba ta yi ba. Bayan ya zuro da gangar jikinsa waje, baƙin tabaran fuskarsa ya zame. Malik yana da salon tsayuwar da yake yi wanda dole kowa ya shiga taitayinsa. "Menene yake faruwa?" Malik ya tambaya da nauyin muryarsa. Da harshen Nasara shugaban securities da ya zo wajen daidai zuwan Malik yake tambayar kowa na wajen da ƙarfi. Dukansu Barira da ta kira su ke kallo domin babu bayanin komai ta ce su zo su tafi da Naila. Habarsa Malik ya ɗan shafa yana matsowa wajen da kyau. Sai a lokacin ya ga Naila da ke tsugunne ta ci kuka. Jijiyoyin goshinta sun fito sun yi ruɗu-ruɗu. "Kowa ya koma bakin aikinsa," Malik ya faɗa idanuwansa akan Barira da ta yi ƙasa da kanta. A zafafa Ummi Mairam ta ce, "Babu inda za su je, domin ni ce uwar da ta raini wanda suke yi wa aiki, da haka dole su tafi da ita. Su hukunta ta, sannan su mayar da ita asalin yankinta." Bakin Malik ya taɓe yana yi wa Mairam kallon da bai taɓa yi mata ba ya ce, "Ya ce in ji shi, ta rayu a ɗau ita da ahalinta da duk wanda ta ga dama. Ba za ki sauya min aiki ba. Amma yanzu ki kira shi tunda ke uwa ce, idan ya canja magana sai mu canja." Hannu na rawa Maryam da ta kwashe imanin ta siyarwa shaiɗan ta danna layin Slam na musamman kira. Abu ne mai wahala ka kira sa ya ɗauka nan take, amma tana kira ya ɗaga. Cikin kukan take kora mai jawabin ga wata ta zo tana yi mata rashin kunya. Ta ce a kama ta. Malik ya ce bata isa ba. Mahaifiyar Slam Ummi Aisha ƙwalla ne ya cika idanunta saboda yadda Maryam take yaƙin lallai sai ta raba ta da ɗanta da ta sha wahalar haifarsa ba.
Bata wanke mai bayan gida ba, bata wanke mai fitsari ba. Kawai abincin da mahaifinsa yake suwa take dafa su ci. Amma daidai da tarbiyyar Sulaim Abdu ne ya masa da kansa, domin bacci ne kawai yake raba su. Sulaim cikin taushin murya da ke bayyana izzarsa ya ce, "Wace ce ita? Me yasa za ta yi miki rashin ɗa'a? Kun san juna ne?" Thomas.